Saboda haka matasa, hope mu akan ku ne. Hope ɗin kuma shine na farko, ku tashi ku yi karatu, kuma ku yi karatu kanku ya waye, kuma ku yi shirin tsayuwa da kafafuwanku, ku yi shirin aikin gwagwarmaya. Gwagwarmayar da Sardauna suka yi na kwato ƙasar daga hannun azzaluman Turawa bata gaza aikin da muke fatan ku yi, ku kwato ƙasan daga azzaluman baƙaƙen fata waɗanda zaluncinsu ya fi zaluncin Turawa. Don na rantse da Allah, da halin da Najeriya ta samu kanta, gwamma a ce har yanzu ba a samu independence ba. Da ci gaban ƙasar da wayewar kai da 'yan ƙasar da iliminsu da sakewarsu suna ƙarƙashin colonialism da nepotism na ainihin ƙasar Britain, wallahi da 'yan ƙasar sun fi ci gaba fiye da halin da suka samu kansu. Domin Bature baya irin wannan satar da baƙaƙen fata suke yi. Bature ba zai wuya bar ƙasar da yake zaune a ciki ta lalace ba. Je ka ga South Africa. Saboda haka muna nadama da aka samu mulki 1960, shine ƙarshen maganarmu. Muna masu nadama da a ce har yanzu ana ƙarƙashin gwamnatin Ingila ɗin wajen ci gaba da haɓaka ƙasar, da ya fi haka, da ƙasar bata mutu haka ba. Da a yanzu ana da manyan masu ilimi ƙwararru na duniya. Kana jin profesa ne ya zauna a cikin jami'ar cikin gida ya yi bincike, an je an kai shi wurin 'yan sanda su ɗaure shi. Don me zai faɗi? Don me da ya binciken ba zai zauna a kai ba, a ci gaba da zalunci? Ba a yin wannan a ƙasar Turai. Abin da ya kamata yanzu, Jami'ar Ahmadu Bello ta rubuta takarda tana neman jami'an tsaro na jihar Kaduna su rubuto takarda apology zuwa ga jami'ar don an ci mutuncin ilimi. Me amfaninka a matsayin professor a field ɗinka baka da 'yancin kai magana? Me amfanin wannan? A cikin iliminka baka da 'yancin kai magana. Idan ana lokacin mulkin Turawa ne, za a dubi abin da ya faɗi, yana da dalili a kai. Don abin da zai baku mamaki, dukkanin hujjojin da muke dogara da su wajen suka allurar rigakafi, Turawan ne suke faɗi. Daga America ake rubutowa, yana nan a cikin thinktwice.com. Su suke faɗi. Duk mako suna rubuta sakamakon bincike na sababbin abubuwa na haɗari da suka gano a cikin allurar rigakafi. Su a ƙasarsu an yadda in ka gano kaza ka rubuta ka faɗa, amma ka zama kana da dalili. Amma mu a nan ƙasar mu, a duk dalilin ka kawai kar ka faɗa. Duk hujjojin da Profesa Kaita yake dogaro da su da kayan aikin daga Amerika ne, daga ƙasashen Ingila ne. Duk abubuwan da mu kuma muke faɗi yana nan a cikin website ɗin thinktwice.com, daga Amerika ne. Su sun ba da izini, sun ga cewa tun da ilimi ne a faɗa, amma mu a ƙasar mu an ce kada a faɗa. To wani wulaƙanci ne a cikin ilimi irin wannan? Duk yana daga cikin cin amana ta ainihin ilimi. To duk mutumin da ya mulki ya irin zalunci irin haka, abin da ake sa rai shine ranar alkiyama Allah zai matsa shi, zai amayar da wannan zaluncin. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye.